To shi yasa al-Imam Ibn al-Wardi a cikin Lamiya ya ce laysa man yaqta'u turqan batalan, wanda ke tara hanya dan fashi da makami, wanda yake amroba, wanda yake dan kidnapping, ka kara da shi a yau, ba shine gwarzo ba, ba shine jarumi ba. Innama man yattaqillaha al-batal, sanu dai kadai adatul hasri wal qasr, wanda ke jin tsoron Allah shine gwarzo, shine jarumi. Domin ka hana zuciyarka ta yi abun da take so ba ƙaramar gwarzantaka ba ce. Akwai wanda za ka gan shi gwarzo ne, jarumi ne, amma baya iya control ɗin kansa idan aikin zunubi ya zo ko aikin sabawa Allah ya zo. Shi yasa al-Imam al-Busiri a cikin al-Burda, Burdatul Madih, yake cewa wa khalifin nafsa wash-shaytana wa asihima wa imma hadaka nusha fattahimi wa la tudi minhuma hakaman wala khasman fa anta ta'rifu kayda al-khasmi wal hakami astaghfirullah min qawlin bila amalin laqad nasabtu bihi nasaban lidhi uqmi. Yace amartuka alkhaira lakin ma atamartu bihi famastaqamtu fama qawli laka istaqimi wama tazawwadtu qabla al-maut nafilatan wa lam usalli siwa fardin wa lam asimi. Yake cewa wa khalifin nafsa, kayi ƙoƙari ka saba wa ranka, ka saba wa son zuciyarka. Wa shaytana, shi ma shaidan kayi ƙoƙari ka me ka saba mashi, domin wa'innan guda biyun suke kai mutum a matlaf, mahalak, wajen halaka. Kuma wa in mahadakan nusha, ko da sun maka tsantsar nasiha, wato zuciyarka tana ƙawata maka wani abu cewa yana da kyau, to in dai ka san cewa baya da kyau, ya kai dan uwa musulmi, ina ma ka yi ƙoƙari ka saba mata. Haka shaidan yana nuna maka wani abu mai kyau ne, ya kai dan uwa mai imani, yi ƙoƙari ka saba masa. Sannan wala tudi minhuma khasman wala hakaman, kar ka yi biyayya ga ɗaya daga cikin mutane guda biyu, kar ka yarda da ɗayan mutane guda biyu. Khasaman, abokin husuma, kar ka yarda da shi. Haka hakaman, alƙali, ba yarda da alƙali. Me yasa? Fa anta ta'rifu kaidal khasmi wal hakami, ai kai ka san kaidin abokin husuma. Idan kuna husuma da wani, to zai yi duk yadda zai yaga yayi winin ɗinka, ko ba haka ba? Ba abun mamaki ba ne ya maka ƙarya ko ya maka ƙazafi ko ya maka sharri, kaidi kenan. Haka alƙali idan yana so ya hukunta ka, kila da ma can kun taɓa neman aure kafin ya zama alƙali, sai ka kasa shi, sai aka kawo ka gaban shi, ko da ma can akwai mai zaman doya da manja, to nan ma za ka ga kaidi na alƙali. Ya ce astaghfirullah, ina neman gafarar Allah, min ƙaulin bila amalin, magana ba aiki, magana ba aiki. Jarrabawar da al'umma muka samu kenan a wannan zamanin, ba kowa ba ne yake aiki da abin da yake faɗa, illa man rahima rabbuka. To ya ce astaghfirullah, ina neman gafarar Allah, min ƙaulin bila amalin, daga faɗar magana ba aiki. Laqad nasabtu bihi nasaban lidhi uqumi, hakika idan ya zamanto ina faɗa ba na aikatawa, to kamar na jingina ɗa ga bakararre ko ga bakararriya, ma'ana mutumin da aka tabbatar ba zai taɓa haihuwa ba, sai kuma kace wannan ɗansa ne. Wace ƙarya ta wuce wannan? Bincike ya gama tabbatar da shi kam yana cikin waye ja'alu man yasha wa aqima, to amma kuma sai kace wannan ɗansa ne. Wannan wace shaidar zurce wannan? To kamar haka ne yayin da kake faɗa baka aikatawa. An gane? Yace amartuka alkhaira, na umarce ka da aikata alkhairi, walakin masta amartuka alkhaira walakin ma atamartu bihi, amma ni kuma ban ɗauki umarnin ba, ban yi riko da umarnin ba. Famastaqamtu, ban tsayu ba. Fama qawli laka istaqimi, To me yasa ni zan ce kai kuma ka tsayu? Yace ni ban zama mutumin kirki ba, to dan me zan ce kai kuma ka zama me? Ka zama mutumin kirki. In mutum ya zama haka, kamar ya zama abin da ake cewa wai a ci balbal ko? Tana haska wa'insu, tana me? Tana kona kanta. Yace wala tazawwattu qabla al-maut nafilata. Yace ban yi tanadin nafila ba, wasu ayyuka wanda ba ma wai na farilla ba, ban yi ba. Sannan walam usalli siwa fardin, ban yi wata sallah ba in ba ta farilla ba. To ta farillan ma ba kowa ke kiyaye ta ba yanzu. An gane? Walam asimi, ban yi azumi na nafila ba. Wanda su magabata kullum suna ganin babu wani abu da ke gaban su face kullum su yi aiki tukuru don su samu mai lahira. Annabi sallallahu alaihi wasallam ba abin da ke gabansa face mai lahira. Shi yasa yake addu'a wala taj'al ad-dunya akbara hammina. Duk wanda ya zamanto duniya ita kawai ya sa gaba, ita ce babban abin da ya dame su, alhammul akbar shine duniya a wajensa, to wannan mutumin ya samu matsala, kuma wannan ya taɓe, ya yi hasara. Domin duniyar ko ta samu za ta tabbata? Ba ta tabbata. Wa duniyana wa in milna ilaiha wa tala biha almata'u ila inqida'i. Ala inna ar-rukuna ala gururin ila daril fana'i min al-ana'i wa qatinuha sari'u adh-dha'ni anha wa in kana al-harisa ala ath-thawa'i. Da haka yan uwa musulmi, kar ya zamanto mun sa duniya ita ce mun yi prioritizing ɗinta, ita ce primary aims and goals ɗinmu. Wannan kuskure ne. Allah ta'ala ka gafarta mana. To shi yasa dai a can malam ya ce wanda ke jin tsoron Allah shine batal. Abu na 13, bayanu fadilata aliyin wa Abi Bakrin wa Umara radiyallahu anhum ajma'i. Bayani akan falalar Ali ibn Abi Talibin da Abu Bakrin As-Siddiq da Umar al-Faruq, Allah ta'ala ya yarda da su. Kowannensu ya taka rawa mai muhimmanci a wannan yaƙi na yaƙin Tabuk. To dama kuma wa'innan ai su ne kat. Wa amma sihabul Mustafa al-hibbi hubbuna lahum wajibun da'man qalahum wa man ghala fala tadhkuri al-ashaba illa bi khairihi.